Ka arje mana ai sai mu shiga. Kai, ciki na fa ya bani. Akwai alaman motsin rai a cikin gidan nan. Ba zai yiwu mu shiga ba. Ba takardar izinin mu shiga ciki. Gaskiya ba zai yiwu.
To illa bai, ga babban takardar izini nan a jikinka. Wannan yunifom ɗin da ka sa, ai kowane gida ne zaka iya saka kafar ka shiga.
To yalla bai, ai sai mu tafi kafa da kafa mu shiga sai mu je.
Kai ba ka da hankali. Baka san abin da kake yi ba ne? An ba mu takarda daga hedikwata mu zo mu shiga gidan? Ba ba mu ba. Haka kawai sai mu zo mu shiga ciki? To ba zai yiwu ba. Sai mu karya doka. Mu ya zama to mu ne a hannu. Ka gane?
Sorry sir.
Mu je kawai aje abin da nake so. Allah an samu yaran nan a sanar.
In Allah ya yarda, in dai har sun zo din, in Allah ya yarda za a sanar da ku. Babu wani abu insha Allah.
Maganar gaskiya ba za ku. Wallahi ni ba zan je gidan nan. Saboda ko a gidan mu an ce me na ajiye da za a je wannan gida a yi magana. Ko ba haka ba? Gaskiya ba zan je ba, amma ko ya gani.
To kana nufin yanzu ba yadda za a yi kenan? Yanzu dan malam me zai ce in ya je gida akan maganar?
Bara na sa muku baki a cikin zancen. Yanzu Bala zai yi tafiya. Ɗan azumi ba kuɗi, yana buƙatar kuɗi. Ɗan malam kuma an sa shi gaba akan ɗan azumi. To yanzu mafita ɗaya ce. Tafiya ta kama ku gaba ɗayan ku, sai kun haɗa kai sannan za ku kai ga cimma burin.
Dan malam ne kawai abin ji a tafiyar nan. Yanzu me zai ce in ya koma gida ya ɗauko jakarsa? Ko kuma kawai daga can wucewa za mu?
Ka san ya za a yi?
A'a.
Abin da za a yi yanzu, ita za ta je gidan ta samu Aliya, idan Abba baya nan ta kuma sa.
Kai, wannan magana ba za ta yi ba gaskiya. Domin ita Aliya baba ya hana ta fita kwata-kwata, malam ya ce ba inda za ta ƙara fita. Ni kuma ka san in na koma ba zai bani da sai gida ba sai mun je tare da kai.
To shikenan, ga mafita ta zo. Tunda ni ba a sani ba a gidan, zan je in samu malam mai magana. Sai in ce kawai ni ne a dan uwan dan azumi.
Hakan ya yi
Hakan ya yi, kawai mu je.
To yanzu kun sanya za ke kin daɗe a waje baki koma gida ba. Ni kuma yanzu zan je in same shi za mu yi magana. Eh, kawai a je a shirya. A je kawai a shirya.
Labai, haɗuwa ma ta zo daidai da zama, ga tana.
Eh, ba ki ga mutane ba ne ba za ki wuce.
Wai baki san jiran ki muke yi ba ne? Kin san wannan?
Wallahi ta san ni yallaɓai, kuma ta san abin da za ku tambaye ta.
Tambayar ki zami, ina dan azumi yake?
Kada ki sanadiyar fasa yi musu magana, domin haɗa hanya da ke ma masifa ne, don babu wani abu mai daraja a tare da ke.
Tasa kuma kin ga ki gaya mana a ina suke.
Wallahi yallaɓai, duk farashin da ciniki ya tsaya tsakaninku da ita ne, ni ma na sallama. Duk abin da za ta iya biyan ku da shi, ni ma na mallaka, ina da arzikinsa. Kada gudun ƙaddarar wani ya sa ka rasa taka, sai an jima.
Matafiya, matafiya, matafiya ne.
Lafiya kalau. Madalla.
Matafiya ne.
A ɗan azumi, abin da yasa na ci ka zo. Na kirawo ka ne akan maganganu da muka yi da kai. Saboda in ji ya ake ciki. Dalili saboda na ji shiru ba ɗuriya ba labari.
Malam, ai ban san wacce magana ba, da yake akwai maganganu da yawa da muka yi.
A magana da muka yi da kai akan maganar Aliya. Na ce maka ka turo iyayenka su zo mu tattauna da su, amma na ji shiru. Shi yasa ne kiran ka ka zo in ji ba'asin abin da ya faru.
Wallahi malam, ne masu magana suka ce wai gaskiya su ba san ta inda za su kama ba saboda ba mu da sana'a.
Saboda baka da sana'a. To kaga kai da kanka ka yanke wa kanka hukunci kenan. Kaga babu maganar in sake ganin ka tare da Aliya. Kar in sake ganin ka da ita, kuma kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan nawa. Dalili ba kira babu abin da zai ci gawayi. Tunda babu magana aure tsakanin kai da ita. Shari'a addinin musulunci ce ta tsara mun haka, amma tunda babu aure ban ga dalilin abin da zai sa ka tsaya da ita kuma magana ba. Kana ji ko?
Matafiya ne. Matafiya, matafiya.
Barka da yamma.
Barka da yamma.
Ya iyali?
Lafiya, alhamdulillah.
To baba, dama ni sunana Bala.
Matafiya, matafiya.
Ni yaya ne a wajen ɗan azumi. Dama zuwa ne na ji akan abin da ya faru me aka shirya. Duk abin da kuka shirya mana mu ma haka za mu karɓa.
Ba za a yi min laifi guda biyu a cikin gidana ba. Ba za a yi wa 'yata cikin shege Gidana ba kuma a zubar. Wannan sifar guda biyu zan kawo ta ake ta a cikin gidana ba. Dan ɗan azumi yana da buƙatar zai auri Raliya, to fito fili ya zo mu yi magana aure tsakanin ni da shi, amma babu magana a zubar da ciki a cikin gidana bayan an yi min lalata da yarinya an ɓata ta, kuma sana ce a zubar da ciki cikin gidana. Wannan bala'in bala'i.
Gaskiya ne baba, hakan ma yayi daidai. Ba matsala, wannan ba damuwa ba ne akan abin da za ta ci ko ta sha. Ba wannan ma yanzu haka a fara rage hanya. Komai aka kashe a yi mana balance mu gaba ɗaya sai mu biya.
To shikenan, wannan ma mun ji daɗin abin da kuka yi mana. Amma tun da kai ka ce wansa ne, to ya kamata a gaya masa ya dinga zuwa akai akai wurinta don mu tabbatar da cewa zai aure ta, don kada a sake mana cizon da aka yi mana a baya.
Eh. To shi kenan baba. A huta lafiya. Sai an jima.
To shikenan.
A huta lafiya.
Yawa.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya, matafiya.
Matafiya ne mai yaudara ka daina, dan kana da baya.
Gaskiya abin da nake so da ku ko? Wannan tafiyar da za mu mu cire hassada da ƙyashi da baƙin ciki.
Ka koɗiyar
Kowa abin da ya je nema Allah ya bashi, kun ga dai kowa da abin da ya je nema, kowa rabansa zai samu.
Gaskiya ne. Ni dai kowa ya san buƙatata ko? To duk inda na ganta zan samu, kuma zan samu sa'a tare da nasara. Babu ruwan kowa a cikin ku da harkata.
Mai yaudara ka daina, dan kana da baya.
To, ni magana da zan yi guda ɗaya ce. Ni wannan shine tsari na. Komai biyo baya riba ta a tafiyar mu. Ba na son sa ido ko harara ko wani gani gani. In aka yi haka a tafi da ni lafiya. Ko?
To hakan ma Allah dai ba mu sa'a.
Amin. To yanzu
Mu tafi gaba kada wayannan
Matafiya ne.
kai da Allah ku tsaya.
Matafiya, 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 matafiya.
Kai, da sake daga shigowar mu gari mu fara da gudu? Haba, ni gaskiya ba zan iya ba.
A dan malam, ya daga fara tafiya kana karya mana gwiwa. Duk da na san tafiyar nan akwai ƙalubale da yawa a kanta, ga tashin hankali, ga masifu kala kala akan tafiyar nan. Ni gaskiya ka daina mana haka gaskiya.
Mun fa gaskiya wannan harkar ban fara da mu daina ba. A gane? Da haka kawai ku zuba mana ido ku gani yanzu za mu fara aiki.
To na ji duk ba nan ba, ni dai yanzu mu bar gurin nan kawai.
A dan malam, bai kamata mu dinga sauran tafiya in mun je waje ba. Mu dinga dan jirgita ko Allah zai sa mu samu rabon mu ko ba haka ba.
Eh, ina ga ai ku jira na akwai rabon.
Nan ɗin ma Allah ya ba mu. Kai, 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 malam, jama'a barayi, Allah taimaka mun barayi.
Ya na ga ka fita a mashin na ga ka dawo a ƙafa, ko an gamu da ƙarfen nasara ne?
Na dai gamu da 'yan samari daga ajiye babur na na kama ruwa sai ji ne an tafi da ita. Mutanen ma kusan suna da yawa.
Suna da yawa fa na ji ka ce.
Eh,
Jan sun kai su nawa?
za su kai su uku.
In dai mutum uku ne suka ɗauke maka mashin ɗinka, to ni ma ina da mutum uku da zan sa su karɓo maka mashin ɗinka, sai dai fatan Allah ya tsananta.
Amin, amin.
Bara in je, na ga garin da hadari.
Okay, thank you.
Alawiya da kai na kike?
Wallahi kaga yanzu nan na fito, Umma ce ta aike ni, yanzu ma na haɗu da Sadiq a hanya.
Ina Sadiq din yake?
Wallahi yanzu nan ma yake ce min wai an ƙwace mishi mashin.
An ƙwace masa mashin. Nan muna ganin ku.
‘Yan jamu da zagi.
Bibiyar mu kuke da kanku.
‘Yan jamu da zagi.
Burin ku mu tanka muku.
‘Yan jamu da zagi.
A TikTok muke abun mu
Da akwai tazara.
Da akwai tazara ba ma dirka da
Komai tsananin damu bai sauya fura.
Kilishi ne na mata yi ku faɗa karara.
Da kuma juya. Ke fari da juya, ke Habiba juya, ke Safiya juya, ke Rukayya juya, ina Amira juya, ke Humaira juya, wannan kiɗan kiɗan mata ne duk ku juya. Da kuma tare da ni a gaske a fanni na soyayya, wato hankakiya. Hankakiya mai da ɗan uban wani naki walla baki tsoron Allah. Ni gidanki mai tsikai na an yi walƙiya na ganki. Ba kuwa dare mai naci gunki ban zama ɗan aiki. Ni sai godiya gun Allah ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tun da ni na barki wane rago da rigar saki. Za ku dinga samun waɗannan waƙoƙi namu a tashar mu ta YouTube wato DZ Hausa TV. Ga masu buƙatar mu a wajen shagalin bikinsu ko waƙoƙin suna ko birthday ko siyasa, duk wani taro da ake an tayo shi ana waƙa a cikinsa, to insha Allah ba za a bar mu a baya ba, za mu rakarkaso muku waƙa daga bakin Kilishi. Za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka, ko kai magana kai tsaye ta kan WhatsApp 081 66 255 28 4. Mun gode masoyanmu, ana tare. Chai!
Marga marga mugun dutse kowa da ke ni sai ya faɗi. Samagiya na kan hanya ni in tada wanda ke mun kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar Idi. Na riga da na gano ki ya zaki yo da 'ya'yan gwayi ba. Cinnaki ya Allah.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishin Laure. Wallahi na zo muku da wani gagarumin albishir na wani sabon album ɗina mai suna Aya Aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Kaban kiɗan sarkin sauti Alhussein zakaran shiga kilishi ne ke yin baitin aya aya kan wannan harka. Ni so nake ko da malam idan ya ji sai ya taka. Ya ce da ni ga mai nono aya aya.
A cikin album ɗin za ku ci karo da daɗaɗɗen waƙoƙina kamar irin su.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mu dai kuma kun gan su kuma sun zo. Ga waye ma?
Kilishi. Wallahi kilishin Monsi ba dan Monsi.
Ka ga Monsi a Nijar ai kana
Wanga ni ban gane wanga ba wake.
Wannan la ilaha illa yanzu baka gane shi ba.
Ka dai ya
A radu in na shi masa gida ne na hashi a zai gane.
Na gane. Ah, to shi kenan kuma.